Sheikh Daurawa ya yi Allah ya isa ga duk wanda ya zage shi akan ya bayyana matsayarsa na shirin da al'ummar Najeriya suke yi na fita zanga-zanga a ƙarshen wannan watan.
Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa.
Kamar yadda kuka ji yadda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wa duk wanda ya zage shi Allah ya isa akan wannan batu da ya fito ya bayyana matsayarsa na rashin goyon bayan gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya. Yana mai dogaro tare da bayyana misali da sauran ƙasashe na duniya, musamman ƙasashen Afirka da aka gudanar da zanga-zanga wanda kuma bata haifi ɗa mai ido ba. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kafin fitar wannan bidiyon nasa da ya fita a ranar wannan Laraba ɗin 10 ga watan 7 na shekarar 2024, ya yi wani faifan bidiyo tun farko da ya barranta kansa da shirin fita zanga-zanga da al'umma a Najeriya suke yi, wanda kuma bayan fitar bidiyon ne ya samu martani daga mabambantan al'umma, musamman ma matasa a Najeriya, da suke nuna cewar babu ruwansa, ya cire hannunsa, domin kuwa tura ce ta kai bango. Da haka babu mai hana su kuma babu gudu ba ja da baya akan batun fita zanga-zanga. Inda kuma wannan faifan bidiyon ya sake fita, malamin ya kuma jaddada matsayarsa na rashin goyon bayan fita zanga-zanga a faɗin Najeriya. Yana mai bayyana cewar sun kwammace a zage su duk irin zagin da za a yi, a maimakon su je lahira a kama su da laifin fatawarsu ta ba da dama an gudanar da zanga-zanga har ta kai da zubar da jini.
To da wannan zanga-zanga mun fahimci an ɗaga tutoci sun fi 20 ƙarƙashinta. Kuma an yi abin da ake wargaza ƙasa da shi. An fasa kurkuku, an fasa asibiti, an ƙona police station, an ƙona ofishin 'yan sanda, an fasa ma'aikatar ƙasa, an fasa ofishin kwastam, an ƙona masallatai a wasu gurare, an kashe mutane, an kashe jami'an tsaro. Duk wannan da sunan me? End SARS. To me SARS ɗin nan ne? Dama mu ne SARS ɗin, bankunan mu ne SARS ɗin, asibitocin mu, makarantun mu. Za ka mun faɗi cewa babu goyon baya, mun yadda a gaya wa shugaba gaskiya, a nemi haƙƙi, shi kuma ya saurari jama'a tunda ƙuri'a ce ta ɗora shi. Amma duk wanda zai zo da mummunan manufa ya mana kashe-kashe, ya zubar da jini, musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ko halatta ko ƙasa ta halatta, to musulunci bai halatta ba. So da duk da aka yi zanga-zanga, wallahi ba ƙasar da ta koma lafiya. Siriya, kuɗin da ke Siriya, ilimin da ke Siriya, malamai, jami'o'i duk sun rushe. Libya sai da ta kai ana bi ƙofar gida-gida ana ajiye mutane buhun shinkafa, haƙƙinka na ƙasa, ana baka wuta kyauta. Yau Libya ta rikice, har sai da mutum ake a Libya. Sudan aka ci an gaji da shugaba, burodi ya yi tsada, da aka shiga rigima. Yanzu Sudan har ta kai an tilasta wa ƙasar cewa a janye hukuncin shari'ar musulunci, sannan kuma dole ƙasar sai ta yarda da Isra'ila, kuma sai sun ba mata shugabanci kaso kaza. Duk mutanen da ake kashewa a Najeriya nan ba a yi magana ba, sai da aka ce an kashe mutane a zanga-zanga. To ina gawakin su? Mu muna da gawa ta fi 10,000 a arewacin Najeriya, ina gawa 'yan zanga-zangan guda biyar? Amma duk ƙasashen duniya sun yi magana. To da su suka huro wutar a raba Najeriya uku, mai ta kashe-kashe, mai ta zubar da jini da sunan kabilanci, da sunan siyasa, da sunan addini. To mu za mu yadda a hura wannan wutar da mu ba. Ƙara mutane su zage mu da mu je lahira a ce an zubar da jini da fatawan mu, ko an yi kashe-kashe mu muka ce ayi. Ba mu ce ayi ba, ba ma ciki, ba ma goyon baya. Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa. Ko ba wanda ya ba mu ko sisi, ra'ayinmu ne kawai muka faɗa. Ba ma aikin gwamnati, ba ma ƙarƙashin kowa. Ra'ayinmu muka faɗa cewa ka a shiga zanga-zanga, a yi addu'a Allah ya gyara ƙasa, Allah ya kawo abin nan. Amma in ana da damuwa a rubuta a kai wa shugaban ƙasa. Muna da damuwa ta tsaro, muna da damuwa ta kaza. In ka yi, ka tsira a gaban Allah. In baka yi ba, saura shekara 2 ka sauka, Allah zai kawo mana wani. Kenan ya mu sauƙi.
Kamar yadda kuka ji, Daurawa ya ƙara da bayyana cewar ba biyan su aka yi ba kuma ba wani ne ya sa su ba suka fito suke bayyana wannan al'amari, wanda daga ƙarshe ya yi Allah isa ga duk wanda ya zage shi kan wannan batu na barranta kansa da fita zanga-zangar. Wannan yana zuwa ne bayan fitar da wata sanarwa da ta fito daga kudancin Najeriya da take ayyana shirin fita zanga-zanga ga al'ummar Najeriya a ƙarshen wata domin dai nuna ɓacin rai da kuma matsin rayuwa da irin halin da al'ummar Najeriya suke ciki. Da manufar gwamnati ta waiwaya tare da gyara wuraren da ya kamata ta gyara. Inda kuma tuni al'umma, musamman matasa, ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, wanda da dama ke ci gaba da shan alwashin babu gudu ba ja da baya kan wannan al'amari. Baya ga Sheikh Daurawa, mabambantan malamai da dama sun barranta kansu da wannan al'amari na fita zanga-zanga, inda wasu da dama kuma suka nuna amincewarsu da kuma nuna goyon baya 100% kan a fita zanga-zangar domin nuna wa mahukunta halin damuwa da al'ummar Najeriya suke ciki.
Sai dai ko kai ko ke a naki ɓangaren da kuke kallon mu kai tsaye yanzu haka, menene naka ra'ayin kan shirin fita wannan zanga-zanga? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.